Ministan Shari'a na Jamhuriyar ta Nijar ne dai da kanshi ya jagoranci wani taron manema labarai domin ba da haske kan wannan hukunci da ya kira hukunci na ramuwar gayya wanda ba a yi shi ta hanyar doka ba a cewar shi. Ganin cewa baya ma ga gwamnatin ta Nijar da ta shigar da wannan kara na gaggawa, akwai kuma wasu ƙungiyoyi guda bakwai kamar su cibiyar 'yan kasuwa ta ƙasa ta Chambre de Commerce, ƙungiyar masu sayar da magunguna na farmasi, da ma'aikatar kula da kayayyakin da ke biyawa ta tashar ruwan Kwatano ta Kunit da dai sauransu. Amma kuma kotun ta yi watsi tare da cewa babu wani abin gaggawa da ta gani a ciki. Lamarin da minista na shari'a Aliyu Dauda ya ce abin takaici ne.
Bai yi shari'a yanda doka ta ce ba, kuma bai tsaya cikin hurumin da doka ta bashi ba. Abin da shugabanni suka haɗi su Watara shine haɗa muna. Ya nuna in muna son a ɗabi takunkumin a miƙa milki. Kuma matsala babban inda abin ya zama to abin takaici, har da a ɗauko muna wai ƙudurori na Tarayyar Turai. Mi Tarayyar Turai ta gama da wannan shari'a ta shaye mu?
Karan dai guda biyu ne ƙasar ta Nijar ta shigar a gaban wannan kotu, ciki ko hadda wannan na gaggawa wanda a cikinsa aka baiwa kotun cikakkun bayanai na illolin da takunkumin ke yi wa al'ummar Nijar. Amma kuma shugaban wannan kotu ya ce zaɓi ya rage ga hukumomin na su mayar da mulki inda suka ƙwace shi idan har suna son a ɗage takunkumi. Sai dai da yake magana kan wannan batu, Murtala Abdulaziz na ƙungiyar AGPR masu fafutukar nuna kishin Afirka ya ce ba wani abu ne illa yin biyayya ga doka ya sa Nijar ɗin ta kai ƙara a gaban wannan kotu.
In ɗan ƙasar Nijar yana son wa'ancin shugabannin ƙasar da aka hambure shi yau ne ya rataya abu kan shi tashi ya hoɓa sa ce kai wannan mutanen da kuka juye bun yarraba ku maido mu kamu, muna buƙatar kamu. Ba su ba ne za su ce mu dole dole sai mun maido ta hanyar demokaradiyya kan nan za a daga wannan. Ƙasar Nijar ƙasa ce ta doka.
Tuni dai a fuskar ƙungiyar farar hula ta FCR da ba da jimawa ba ta nemi da a saki hambararren shugaban ƙasar daga tsaron da ake yi masa da ma sauran wanda aka kama ba bisa ƙa'ida ba a cewar ta. Ta bakin shugabanta Omar Sule, ya kyautu waɗannan sojoji da suka karɓi mulki su kira dukkanin 'yan siyasa da sauran ƙungiyoyin kare hakkin jama'a domin samun mafita.
Ita wannan hukuma ta shari'a da ita da sai yawo bakin su ya zan guda kuma sun zame wuri guda. Kenan dai ana gidan jiya neman Goje, babu ci gaba. Don haka mu abin da muke gani dai na cewa da su waɗannan soja yau dole ila tilas hankalinsu ya komo ga gida, da 'yan farar hula da 'yan siyasa a tsaya a tattauna a san mahita.
Sai dai daga nashi ɓangare ministan shari'a na jamhuriyar ta Nijar Aliyu Dauda ya ce yanzu abin da suke jira shine kara na biyu da suka shigar.
Na san wagar ta saura dole zai ga mana, tunda dai baiwa an muna shari'a ba mu sani ba. Wancan takardar da rubuta, dole in mun ka diba mun ka ga akwai abin da ya saba ma da abin da mun ka ce ko wata ƙarya da ya sai mu kawo hujjojin mu a dokance. Shi ya san abin da mun ka rubuta, an ba shi izini ya ce a yi watsi da abin da mun ka rubuta, amma mu ba a ba mu izinin mu san abin da rubuta bare mu tambayi ai watsi da abin da ya rubuta.
Tun dai ministan shari'a na jamhuriyar Nijar ya sanar cewa wannan mataki zai sa ala tilas Nijar ɗin tare da makwabtanta na ƙungiyar IOS ta yankin Liptako Gurma, wato na Nijar, Mali da kuma Burkina Faso, su dubi juna domin ɗaukar mataki na bai ɗaya. Salisu Bukari, DW Hausa, daga Yammai a jamhuriyar Nijar.